Ta ayu, ga ta ayu fa 'yan uwana. Wasu suna ta cewa mun sha wahala shekara 10 yau muna neman ta ayu shiru. To, 'yar uwa, ga gindin ayu, ga ta ayu, masu neman ta ayu, ga ta ayu, ku zo ku gwada. Wannan sirri shine ina neman ki sulhu. Wato maza sun sha wuya har yana neman uwar gida sulhu. Wannan sirrin ina neman ki sulhu wata ingantacciyar sahihiyar mallaka ne. Wato saboda tsantsar tsaba tsagaran kyan wannan magani aka sa mishi suna ina neman ki sulhu. Don ba wai magana rikici ba ne ko faɗa ke da mai gida. Magana ce ta ya lallaɓe ki, ta ya lailaye ki, ta ya naɗa miki rawani na sarauta a cikin gida. Da kanshi zai ɗauko ki ɗungurungun ya jefa ki saman kujerar girma. Yana duƙa yana ya ke sarauniya, ya ke masoyiya, ya ke sahiba, ya ke hasken rai, ya ke farin cikin zuciya, ya ke 'yar bisa rai. Me kike so? Me kike buƙata? Zan baki abinci ne a baki, ko zan kai ki ne in miki wanka suɓul suɓul, ko kuma zan miki ne menene? Tsakani da Allah wannan yana da kyau. Babu abun da bai yi. Ke in dai kayan mata ne, ke ko amarya ce ke yi guzurin iya wannan. Akwai magunguna kala kala masu muhimmanci. To don Allah 'yar uwa ki yi guzurin iya ina neman ki sulhu. Ki je da shi ki ga yadda za ku yi da ango. Ai ina ganin washe gari sai kin nemo kura ta zuba talabishin da sauran 'yan kayan masarufi an kai ma tsohuwa gida saboda an ci riba aure. Ku gwada shi. Don uban mai gida. Wani namiji na da ya kira da awa ya ce, don Allah wai baban gida S Naira ne likitan mata? Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce wai me yasa wannan magani ka ce wai don uban mai gida? Na ce to ai ka san mazan ne akwai ƙanƙaman na ƙamar mai hannun 'yan dambe, shi yasa muka haɗa wannan magani mai suna don uban mai gida. Kyautar dole kenan. Abubuwa ne a ciki, akwai na matsi, akwai wani na matsi, akwai sabulu, akwai na sha. Don uban mai gida kyautar dole. Ga ɓangare nan na humra, ko da kuɗin ka sai da rabonka, ga humra nan jiki magayi, humra mallaka. Ga kuma a zunguri duniya na tsayuwa da cika da gyaran nono. Sannan ne ga tumbul tumbul, shi cika ɗuwawu su zama rigidam rigidam. Kina tafiya suna 60, 70, 80, 90 har su kulle 100. Yana ƙara abubuwa over, yana da kyau. Ga ɗungurungum sirrin mara kenan. Ɗungurungum sirrin mara. Wannan shine sirrin shu'umin turare. Kun gan shi nan. Sirrin shu'umin turare mallakar shafawa a ƙasan nono. Wato aka ce wannan turare sirri ne na mallaka, an haɗa shi domin share wa mata hawaye duk taurin kan namiji. Idan kika yi amfani da wannan turare za ki mallake shi a hannunki. Sirri ne mai gigita maza, yana maganin namiji mai rowa ko mai neman mata, yana sa kyautar dole, yana sa ki zauna a zuciyar mai gida ko yana tare da wata mace ke ce a ransa. Yadda ake amfani da shi, aka ce za ki shafa a ƙasan nonuwanki sau uku kafin zuwa shimfiɗar mai gida. Za ku iya shiga YouTube channel ɗinmu gashi nan mai suna Babangida Likitan Mata don ganin kalolin hajar mu da kuma ganin yadda ake haɗa kalolin magunguna. Sannan ga Facebook ɗinmu nan Babangida S Naira Amir, ga kuma Instagram Babangida Likitan Mata, ga Twitter Babangida Likitan Mata, ga kuma na WhatsApp ga sunan, ga kuma na kira. Har ta ƙasar Saudiya duka suna zuwa. To, 'yan sari da masu sayan ɗaɗɗaya, ga kwallin nan nan, kwalli dai ingantacce kam. Haɗin kwalli na malamai idon ka idona don muhibba da farin jini. Kwallin da yake ƙara martaba da muruba da daraja da ɗaukaka da matsayi da kwarjini da kariya. Wannan kwalli yana abubuwa da yawa. Shi ɓangaren kawai ɗaukaka darajar mutum da kwarjini da farin jini da mallaka da shiga zuciyar mutane. Yana da kyau wannan kwalli, sannan yana kariya, yana taimako akan abubuwa daban-daban. Wannan kwallin tsakani da Allah yana da kyau, yana da garanti. Kwalli ne na musamman na ƙwarai wanda mutane da yawa suna ba da labarin wannan kwalli saboda ingancinsa. Daga kamfanin Babangida S Naira Likitan Mata, gashi nan yana jiran masu sayan ɗaɗɗai ko sari. Gashi nan an fara rolling. Gashi nan dozin dozin.